Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Almajirin Gidana, kashi na 7. Sani ma miƙewa ya zuba Salim da Fauziya mayin idanun shi. Wani irin kishi ne tarnike zuciyar Sani, ganin yadda Salim ke wani rungume ta a jikin shi. Ita kuma ganin yadda idan mutane ya dawo kansu, duk sai ta dabirce. Santsin tiles ne ya ɗibe ta ta tafi lu za ta faɗi. Da sauri Salim ya tarbo ta ta faɗi a jikin shi. Rike ta yi baya da niyyar sakinta, fuskar shi na kallon tata, yana sakar mata wani irin tsadaddan murmushi. Cikin ƙunar rai Sani ya fusgi wata kwalbar lemu da ke kan teburin gaban shi, ya nufi inda Salim yake. Da gudu ita kuma Kairat ta nufi inda switch da wayarin ɗin hall ɗin yake, ta fisge wayoyin. Wani irin shock da tartsatsin wuta suka tashi, hall ɗin yayi tsit, kowa ya duke. Lokacin kuma aka ji ƙarar fashewar kwalba tare da fasa wani irin ihu. Hasken wutan ne ya dawo sakamakon ma'aikatan wurin da suka kawo taimakon gaggawa suka gyara. Sani kuma kwance yake ƙasar riƙe da goshinsa da ya fashe, jini na ta zuba. Gefen shi kuma ga fasasshiyar kwalba. Abin da ya faru shine lokacin da Sani ya ɗauki kwalbar ya nufi wurin Salim, ba ma wanda ya lura ya ɗauka. Ita kuma kai da tsananin kishin ganin Salim da Fauziya da kuma yadda duk ilahirin kallon mutanen hall ɗin ya koma kansu, wanda sai akwai shi za a gansu. Sakamakon hasken da ya yanke ya sa Sani yin karo da wani abu a cikin duhu ya bige goshi. Ya faɗi, kwalbar hannun shi ta fashe, saboda masifar zafi da ya ziyarci wurin da ya bige ya sa shi fasa ihu. Da sauri mutanen gurin suka yi kanshi suka kama shi. Fauziya hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin yadda jini yake ambaliya daga goshin Sani zuwa jikin shi. Salim ma hankalin shi ya tashi, da sauri na inda Sani yake ya kama shi na tambaye shi. "Lafiya, garin ya haka ta faru?" Sani kasa magana yi, shi da yadda kanshi ke raɗaɗi da zugi duk ya ishe shi. Cikin tsananin ruɗewa Salim ya kama Sani ya ce, "Mu tafi akai ka asibiti." Cikin mutanen da suka halarci dinner ɗin wani ya ɗauke su a motarsa. Fauziya kuma sai sannan take masani, amma ba bakin amsawa. Wani ƙaramin asibiti suka je wanda ke kusa da wurin. Dressing aka yi mishi, sannan aka sa bandeji da plaster aka rufe wurin. Daga nan gida suka wuce suka sauke Sani, sannan suka wuce nasu gidan. Dan tun faruwar wannan al'amarin kowa ya kama gaban shi ya bar hall ɗin. Kairat ko ranar ta sha kuka kamar za ta siƙe, wata irin muguwar tsana Fauziya ta ɗarsa a zuciyarta. Kuma daga ranar ta lashe takobin sai ta raba Fauziya da Salim ko ta halin yaya. Hajiya Habi ta ji labarin abin da ya faru wurin dinner ɗin. Ko da Kairat ta dawo tana kuka tana gaya mata abin da Salim ya yi. Masifa ta dinga surfawa. Wannan ɗan iskan yaron ne ma yake rena mutane. Don uban shi waye shi da zai ci miki mutunci cikin bainar jama'a? To wallahi bari in kira uwar shi in ji dalilin da yasa ya wulaƙanta ki a cikin ɗimbin mutane. Wayar ta ciro ta fara dannawa. Da sauri Kairat ta riƙe hannun, "A'a mama, kada ki kira ta, don wallahi na garan shi a matuƙar ɓace yake. Idan kika kira ta na san za ta kira shi, kuma za ta ƙara mishi zafi akan wanda yake kan shi. Please mama, kada wannan yayi sanadiyar fasa aure na." Ta faɗa tana share hawayen idanunta. Ita ma dai Allah ya jarabce ta da masifar san Salim. Ko da wasa ba ta son wannan damar ta wuce ta. Ƙara kawai ta yi haƙuri, duka gobe kamar yanzu tana gidan shi. Wani guntun murmushi ta yi, don ko tunanin Salim ta yi sai ta yi murmushi. Wani kalar so take mishi wanda ita kanta bata san kalarsa ba. Tsanar da Salim ya yau Kairat yau ta ninku a zuciyar shi. Kairat ba ta da tarbiyya, bayan rashin tarbiyya ma ashe har da rashin hankali ta haɗa. Don abin da ta yi babu mai hankalin da zai aikata shi. Rana haka Salim ya kwana yana ta tunani kala-kala. Bangaren Fauziya ma tunani ne cunkushe a zuciyarta. Abin da Kairat ta yi yau ya dasa mata tsoronta a cikin ranta. Zaman kishi da irin su Kairat sai masifaffe, saɓanin ita wacce ba ta son tashin hankali ko kaɗan. "Ya Allah ka kawo min ɗauki," ta faɗa tana share hawayen da suka gangaro akan kumatunta. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau an ɗaura auren Salim da Kairat, alhamdulillah ɗaurin auren ya halarci mutane da dama, kama daga abokan Salim, ƴan uwa da abokan aikinsa. Duk da ba wata gayyata yayi ba, amma yayi mamakin yadda aka yi suka zo. Yau Kairat kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsabar farin ciki, ji take abin kamar a mafarki. Wai yau ita ce ta zama matar Salim ɗin da ta daɗe tana da kwan soyayya shi yana hankaɗe ta. Fauziya ta shiga matsanancin tashin hankali, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana cikin damuwa. Amma tana ƙoƙarin dannewa don ba ta son mutane su fahimci haka. Sauƙinta ma 'yan gidansu sun zo, hakan ya rage mata damuwa sosai. Misalin ƙarfe 5 na yamma motocin kawo amarya suka dira a ƙofar gidan Salim, wanda kugin sai saka Fauziya wani mummunan faɗuwar gaba. Sai da ta yi ƙoƙari ta tattaro nutsuwa tare da karanto addu'o'i daga bakinta. Haka ƙawayen Hajiya Habi suka lulluɓo kai da suka shigo da ita suna taranga da guda har ɗakin da suka kai ta. Haka dai aka yi ta ‘yan hada-hada irin wacce aka saba a al'adance aka gama. Bayan sallar magariba duk mutane sun watse, kowace ta tafi gidanta, ya rage daga Kairat sai Fauziya. Fauziya bata jira shigowar Salim ba, ta gyara sashen ta tsaf, ta gyara ko ina, ta feshe da air freshener, ta kullo ɗakin ta. Ta haye gado ta karanto addu'o'in bacci ta shafe jikinta ta kwanta. Sai dai bacci ya gagari idanunta sai juyi take yi. Tana jin shigowar Salim wani irin kishi ne ya taso mata, wani kundudin abu ya zo tokare mata a zuciya. Kasa koda ƙoƙarin motsi ta yayin inda take kwance. Sashen ta yi nufo ya taɓa ƙofar amma sai ji ta a rufe. Kiran ta ya fara yi tana ji amma ta yi banza da shi don yau wani mugun haushinsa take ji. Kairat kuma tana ɗakinta tana kallon duk abin da ke faruwa. Dan tun shigowar Salim take tsaye jikin windo tana leƙensa. Ganin ya nufi ɗakin Fauziya ya sa ranta mugun ɓaci, amma ba yanda za ta yi, dole ta yi haƙuri. Ta san dai dole yau tare da ita zai kwana. Salim kuma ganin ya daɗe yana kiran sunan Fauziya bata amsa masa ba, ya sa ya amfani da mukullin hannun shi ya buɗe ya shiga har ɗakin da take kwance. Ya daɗe tsaye a kanta, tana ji amma dai kamar bacci take yi, bata san da shigowar shi ba. Ya san ba bacci take ba, ta yi hakan ne saboda wani dalili. Wani guntun murmushi ya ajiye mata ledar da ya shigo da ita, ya fita daga ɗakin ya rufe mata ƙofa kamar yadda ta rufe. Tana jin lokacin da ya shiga ɗakin Kairat, wani irin kuka Fauziya ta fashe da shi, ta tashi zaune ta buga uban tagumi.
Shikenan na shiga uku, yau Salim ba tare da ni zai kwana ba. Yau Salim zai kwana da wata mace ba ni ba. Zai mallaka ma wata mace duk ilahirin jikin shi kamar yadda yake mallaka mini. Wani sabon kuka ta fashe da shi, hawaye ko wasu na bin wasu. Kairat kuwa tana jin Salim ya nufo ɗakinta, ta yi sauri ta koma bedroom ta haye gado, ta sa mayafi ta rufe fuskarta. Da sallama ya shigo ɗakin, amsawa ta yi, ta haka ya gane ɗakin da take. Nan ya nufa ya ajiye mata ledar da ya shigo da ita. Sannan ya shiga toilet ya yi wanka, ya fito ya je ɗakin shi ya sanyo kayan bacci ya dawo. Kicin ya nufa ya ɗauko plate da wuƙa, fork da cups. Ledar kazar da ya shigo da ita ya ɗauko, ya ɗebi nashi a plate, sannan ya zuba lemun shi a cup ya miƙa mata sauran. Gefe ya koma ya ci ya ƙoshi ya kora da lemo. Ita ma Kairat fidda kunya ta yi, ta zankar kazar ta kora da lemo ta bi da ruwa. Sannan ta tashi ta cire kayan jikinta, ta ɗora wani ƙaramin tawul ta shiga wanka. Tana fitowa ta je gaban mirror ta feshe jikinta da kalaluwan turare, tare da yi ma jikinta barin humra. Sannan ta ɗauki wata ƴar kwalba ta ɓoye a hannu, ta shiga toilet ta yi matsi da shi ta fito. Ta sanya wasu matsiyatan kayan bacci wanda da su da babu duk ɗaya suke. Duk abin da take, Salim na zaune yana kallon ta, ko kaɗan ba ta burge shi. Zuwa ta kusa da shi ta zauna ta wani ɗora hannunta kan cinye shi. Ganin bai kula ta bai sa ta fara shafa jikin shi, tana wani kwanto jikin shi tana shagwaba. Ture ta yi ce, "Dalla malama, ki banni in huta, na gaji." Yana faɗin haka ya tashi ya koma ɗayan ɗakin ya mai da ƙofa ya rufe. Ya haye gado ya kwanciyar shi. Nan fa missing ɗin Fauziya ya addabe shi, ya fara juyi, bacci ya gagari idanun shi. Kairat biyo shi tana kiran sunan shi, amma kafin ta zo har ya rufe ɗakin. Ƙwanƙwasawa ta riƙa yi a hankali tana kiran sunan shi, amma ya mata banza. Komawa ta ɗakin ta tana faɗin, "Na shiga uku, gashi na yi amfani da wannan maganin, ya zan yi? Gashi an ce idan aka yi amfani da shi dole sai an yi, idan ba a yi ba akwai matsala." Hankalinta bai tashi ba sai da ta fara jin wata muguwar sha'awa na bujuro mata. "Wayyo, na shiga uku," ta faɗa da sauri tana fito ta sa ruwa ta fara wankewa. Amma a banza, dan tsarkin da take kamar tana ƙara wa kanta sha'awa ne. Fitowa ta zauna a bakin gado tana mammatse kafa. Ita kawai yau ta bani ga bacci ya gagar idanta. Haka har aka fara kiraye-kirayen sallah asuba, sannan wani mahaukacin bacci ya awon gaba da ita. Kiran sallar farko kan kunnen Fauziya aka yi shi, dan ba wani baccin kirki ta yi ba. Tashi ta nufi toilet. Lokacin da Salim ya tashi ya nufi ɗakin ta don ya tashe ta ta yi sallah, sai ya jiyo ƙarar ruwa a toilet ɗinta, haka ya tabbatar mishi da ta tashi. Saboda haka wucewa ya yi masallaci. Ko da ya gama sallah zama ya a masallaci, sai da gari ya gama ida wayewa ta sannan ya dawo gida. Fauziya tun ta gama sallah asuba bata koma bacci ba. Kicin ta shiga, ruwan zafi ta ɗora ta saka Lipton da kayan ƙamshi. Bayan ya tafasa ta tace ta zuba a samis, sannan ta ɗebo dankali yadda zai ishe su har da amarya ta fere, ta fasa ƙunshi ma yadda zai isa. Bayan ta gama soya dankalin ta soya wainar kwan, sannan ta juye komai cikin kyawawan mazubi, sannan ta zuba masa nashi ta ajiye a gefe. Sai da ta gyara kicin ɗin ta share ta goge ko ina tsaf, ta fiddo kanukan wanke-wanke, sannan ta shige toilet ta sheƙa wanka. Ta fito ta shafa mai ta simple makeup. Wata doguwar riga atamfa ta saka mai manyan flowers baki, ba ƙaramin kyau kayan yi mata ba. Salim kuwa tun da ya dawo masallaci ya shiga ɗakinsa, ya ɗan koma bacci na minti 30, yayi ya tashi ya shiga toilet ya wanka ya shirya cikin milk ɗin shadda. Ya yi matuƙar yin kyau, sai ƙamshin daddaɗin turarensa ke tashi a jikinsa. Sallama Fauziya ta shiga ɗakin, amsa sallama Salim yayi. Cikin nutsuwa Fauziya ta tako tana shirin zama kusa da shi. Yayi saurin rungume ta ya zauna da ita kan cinyar shi. Ƙamshin turaren ta ya ziyarci hancinsa. Ɗora kan shi ya saman ƙirjinta ya lamu, kamar yaron da ya sha kuka aka rarrashe shi ya shiru ya lafiya a jikin uwarsa. Ita ma Fauziya ƙamshin turarensa take shaƙa cike da jin daɗi. Wani irin farin ciki ne cike da zuciyarta. Ganin yadda Salim ɗin ya nuna yayi missing ɗinta tsakanin daren jiya zuwa yanzu da safe. Magana ta fara yi cikin wata irin sassanyen murya. "Hubby, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau, my wife." Ya faɗa yana ƙara jawo ta jikin shi yana shafa ta cikin salon soyayyar shi. "Hubby, dama zuwa ne in ga kun shirya kai da amarya. Ga breakfast can na haɗa mana." Hancinsa ya kai saitin wuyanta ya ƙara shaƙar ƙamshin turarenta. Ya soke wata ajiyar zuciya. "Na shirya, my soul, ai na zami breakfast ɗin, mu je ɗakin ki ko?" "A'a hubby, kada mu yi rashin adalci mana. Ka riga ka san daga jiya har zuwa kwana 6 masu zuwa nan gaba duka ranar Kairat ne. Sai dai mu je ɗakin ta ko kuma mu zo nan ɗakin ka mu duka." "Okay, to ki kawo mana nan, ina ga zaifi." To kawai ta faɗa ta miƙe daga kan cinyar shi ta nufi ƙofa. Hatta kusa fita daga ɗakin ya riƙo hannunta. Juyowa ta yi ta kalle shi ta saka mishi wani ƙayataccen murmushi. Shi ma murmushi ya mata can ƙasan maƙoshi. Ya ce, "I miss you." "Miss you too," ta faɗa sannan ta zare hannunta daga nashi, ta fita daga ɗakin. Daidai lokacin Sani ya shigo gidan da sallama. Amsa sallama Fauziya ta yi, "Ah, Sani kai ne? Ashe za ka zo, ai na ɗauka ba za ka zo ba don na ga baka da lafiya. Ya jikin naka?" "Da sauƙi anti, ai ba wani ciwo ba ne da yawa, kin san kai da jini ko ya aka taɓa shi." Yana magana yana satar kallonta, dan yau wani fitinannen kyau ta yi mishi. Kullum kyawun ta ƙara fitowa yake, kullum ganin ta yake wata sabuwa a wurin shi. Allah sarki Fauziya, bata san tunanin da Sani ke yi akan ta ba. Ta gaban ta ya wuce, nan ma binta ya da kallo a zuciyar shi ya ce, "Wow, ta haɗu, ta haɗu. Gaskiya ina son ki Fauziya, kuma ina ga fa lokaci yayi da zan mallake ki, haƙuri na fa ya ƙare." Taku take cikin nutsuwa, sautin takalminta yana ba da kwas kwas kan tiles ɗin tsakar gidan. Binta da kallo Sani ya ƙara yi, wani abu ya je yana tsarga mishi tun daga kanshi zuwa babban ɗan yatsan kafar shi. Tabbas ya san yana yi ma Fauziya san da babu wani mahaluki da yake mata irin shi duk duniya. Juyawa Fauziya ta kalli Sani. Wani mummunan faduwan gaba ta ji dan kama shi da ta yana kallanta. Kallon ma irin na maza mayin mata. Wani irin faduwar gaba ta ji dan kaɗan ya hana ta saki tire ɗin kayan da yake hannunta. Dakewa ta ce, "Lafiya dai Sani? Wani irin kallo ne kake maka kamar yau ka fara gani na?"
Kama kama ya fara yi dan shagala da kallanta, bai san ta zo kusa da shi ba har ta kama shi yana kallanta. Dan ya iya takun shi, duk tsawon shekarun da suka ɗauka tare ba ta taɓa kama shi da laifi ko ɗaya ba cikin tarin laifukan da yake aikatawa sai yau. So su ya fara yi kamar tsohon munafiki. A anti, ba fa ke nake kallo ba. Wallahi ina wani tunani ne daban, ba ma san kin zo nan ba. Okay, to ga kayan wanke wanke can na fiddo, sai ka je ka yi ko? Tana faɗin haka ta yi gaba ta bar shi nan tsaye. Yau bayan ta da kallo yana lashe busassan leɓensa kamar wani tsohon maye. Ta gama jera komai na breakfast a ɗakin Salim kan kafet ɗin tsakiyar ɗakin. Sakowa Salim ya daga kan kujera ya zauna kan kafet ɗin ya ce, "Haɗa min na, sauri nake zan fita wurin aiki. Kin ga na kusa makara." Ya faɗa yana kallon kyakkyawan agogon da ke ɗaure a hannun shi. Murmushi Fauziya ta ce, "Amma ka san ba ni ke da haƙƙin haɗa ma ba. Ko ka manta ba ni ɗaya bace a gidan yanzu? Ya kamata ka je ki Khairat ɗin magana ta zo mu breakfast. Sai ta haɗa ma, tunda yanzu duk cikin aikin ta ne." Da kamar Salim ɗin ya ki zuwa kiran Khairat ɗin, amma sai ya tashi kawai nufi ɗakin Khairat ɗin, don baya so Fauziya ta ɗauke shi mara adalci. Sani kuma tun shiga Fauziya ɗakin Salim wani munafikin kishi ke ɗawainiya da shi. Ji yake da yana da hali da ya fiddo ta daga ɗakin Salim ɗin. Ci gaba da wanke-wankensa, zuciyarsa na ƙuna. Da sallama Salim ya shiga ɗakin Khairat, shiru ya ji bata amsa ba. Tura ƙyauren ɗakin yayi ya shiga, kwance iske ta kan gado ta baje ta yi ɗaiɗai sai bacci take. Duk ilahirin surar jikinta a bayyane take, dan kayan baccin da ke jikinta da su da babu duk ɗaya suke. Tsayawa ya bakin ƙofa yana kallanta, zuciyar shi na raya masa abubuwa daban-daban. Wani irin mugun haushin Khairat ta dira a zuciyar shi, dan da ganin yadda Khairat ke bacci ya san ko sallar asuba ba ta yi ba. Gashi yanzu har ƙarfe 9 saura ba ta da niyyar tashi. Wata irin zuciya ta kule shi, a harzike isa inda take kwance, ya daidaici cinye ta wacce take yashi, ya ɗaga hannu da ƙarfi ya ɗaɗa mata wani irin mugun duka. A firgice ta tashi zaune kan gadon ta fasa wata irin ƙara tana kiran, "Wayyo Allah, Hajiya." Ganin Salim gaban ta fuska ba annuri ya sa ta saurin sa hannu ta dafe bakinta ba tare da ta karasa abin da za ta faɗa ba. Zara idanu ta fara yi kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. A kufula Salim ya ce, "Nan ba gidanku ba ne da zaki yadda ke ga dama. Da alama ko sallah asuba baki bakin kwanta kina baccin asara. Idan kin ga dama ki tashi, idan kin gama abin da yake ina jiran ki a ɗaki na. Kuma bana son ɓata lokaci, minti 15 na baki." Yana gama faɗa ya fita ya bar ɗakin. Tana ganin ya fita ta tashi tana sosa inda ya ɗaɗa mata duka a cinya, ta ce, "Mugu kawai, kuma wallahi sai na gyara ma zama a gidan nan. Nan gaba ko ciwo aka kai min kallon banza ba za ka iya ba, barantana ka iya ɗaga shegen hannunka ka ce za ka riƙe ni." Toilet ta shiga ta sheƙo wanka ta shafa mai, sannan ta zauna gaban mirror ta yi wani mahaukacin makeup. Wardrobe ta nufa ta ɗauko wasu matsiyatan kaya English wear, riga da skirt. Riga karama ce da kyar ta rufe cibiya, hannun rigar net ne, wanda sai ka duba sosai zaka gane akwai hannu. Dan sajewa yayi da jikinta. Ga wani katon wuya da rigar take da shi, wanda rabin breast ɗinta a waje yake. Skirt ɗin ma ya matse ta sosai, kuma bai kai har ƙasa ba, amma ya wuce gwiwa. Wani yalulan mayafi ne ta ɗora a kanta. Turarukanta masu masifar kamshi ta fesa ma jikinta, sannan ta fito daga ɗakin ta nufi ɗakin Salim ɗin. Maganar sallah kuma babu ita, sai dai a tarta azahar kuma. Sani da ke duke na share tsakar gidan, kamshin turaren Kairat ta daka mishi hanci. Miƙewa ya tsaye saki baki da hanci yana kallanta. Ganin yadda Sani yake kallanta yasa ta ƙara canza tafiya har ta zo gaban shi ta wuce, tana juya baya. Ganin yadda take juya mazaunai wanda ba wani kirki gare ta ba, amma da tsiya ta koyi yadda za su riƙa juyawa idan tana tafiya. "Wow," Sani ya faɗa, dan Kairat ta gama tafiya da imaninsa. Shi kanshi Sani bai san maganar da ya ta fito fili ba. Ita ko Kairat tana jin abin da ya faɗa sai ta juyo ta kalle shi. Yana ƙoƙarin kauda kanshi dan kada ta ga yana kallanta. Kawai sai gani ta saka mishi wani shi'umin murmushi tare da kashe mishi ido. Shi ma wani mai yaudarar murmushi ya saka mata sannan ya ɗaga yatsun shi biyu tare da kashe mata ido. Ita ma yatsun ta biyu ta ɗago sannan ta wuce ta bar shi nan tsaye na ta binta da kallo. A zuciyar shi ce da gani wannan yar hannu ce. Ci gaba ya da shara sai da ya gama ya zauna yana jiran Fauziya ta zo ta bashi breakfast. Shiga ɗakin Salim Kairat ɗin ta yi ba ko sallama. Kamshin turaren ta duk ya gauraye ɗakin. Kallon ikon Allah Fauziya take. Wannan wace irin shiga ce haka Kairat ta yi? Kamar ba ɗiyan masu kallon gabas da sunan sallah ba. Salim ko kallo ɗaya mata ya kau da kai tare da jan wani dogon tsaki. Cikin yanga da iya taku Kairat ta isa kusa da Salim ɗin ta zauna. Sai wannan karairayar take da kwanari. Shi ko ƙara jin haushin ta yake, ji yake kamar ya rufe ta da duka. Bai jira sun haɗa mishi breakfast ɗin ba, a gaggauce haɗa nashi ya gama ya bar gidan. Dan idan ya zauna yana ci gaba da kallon Kairat ba abin da zai hana ya ci ubanta. Suna gama breakfast Fauziya ta tashi ta tattare kayan ta kai gurin wanke-wanke. Daga nan ta wuce ɗakin ta don lura da wani kallon raini da Kairat ke mata. Ita kuma ko kaɗan bata niyyar yin faɗa ko zaman jahilci da Kairat ba. Insha Allah za ta iya ƙoƙarinta na ganin bata yi faɗa da ita ba. Kuɗi ta ɗauko ta ba Sani kuɗin kayan da zai siyo mata a kasuwa. Karɓa kuɗin Sani har ya kusa fita daga gidan ya dawo. Har Fauziya ta kusa shiga ɗaki ya kira sunanta, ta tsaya tana sauraron me zai faɗa. Anti ciwa ne ko amarya tana da saƙo a kasuwa, kada in tafi kuma sai na dawo in koma. Sai lokacin Fauziya ta ga dacewa hakan, ko ba kuma ya kamata ta tambayi Kairat ɗin. Amma sai bata yi wannan tunanin ba sai da Sani ya tuna mata. Shi yasa ko da yaushe take jin daɗin zama da Sani a matsayin almajirinta, don yana da tunani sosai ga sanin ya kamata. Cewa ta yi haka ne Sani, bari in je in tambaye ta ko tana da buƙatar wani abin. Ɗakin ta Kairat ta shiga da sallama. Kwance Kairat ɗin da ke kan kujera three-seater tana danna waya, da alama chat take sai murmushi take akai-akai, da alama chat ɗin yana yi mata daɗi. Juyowa ta kalli Fauziya, wani dogon tsaki ta ja ta gyara kwance ta ta ci gaba da chat ɗinta. Fauziya ta ji haushin abin da Kairat ɗin ta yi mata, amma sai ta danne zuciyarta. Dan ita burinta su zaman lafiya ita da Kairat, ko ba kuma ba abin da yake zaman lafiya daɗi a rayuwa. Dama Sani ne zai tafi kasuwa, shine nace bari in tambaye ki ko kina da sako kada ya tafiya biyu. Tunda Fauziya ta fara magana Kairat bata kalle ta ba, sai ci gaba da ta da chat ɗinta tana dariya.
Sai da Fauziya ta kai aya sannan Kairat ta tashi zaune ta ajiye waya a gefenta. Ta kalli Fauziya daga sama har ƙasa. Ta wani yatsa ne fuska kamar ta ga abin kyama, sannan ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Ko ina da sako ke zan ba? Ai sai ki turo min Sanin in gaya mishi da kaina. Ko kuwa bani da sirri komai nawa a barbaɗa a gurin kishiya." Wani guntun murmushi Fauziya ta yi mai ciwo, ta ce, "Bari in turo miki Sanin," ta faɗa tana nufar ƙofar ɗakin. Dariya Kairat ta yi mai sauti ta ce, "Ni fa a rayuwata ba abin da na tsana irin shegin shishigi da sa ido. Idan mutum na son mu daidaita, ba ruwan shi da shiga harkata." Juya Fauziya ta kalli Kairat wacce ke ci gaba da danne dannenta a waya, yanda ka san ba ita ce ta yi magana ba. Girgiza kai Fauziya ta fice daga ɗakin, dan sai ta biye mata sannan za a yi da ita. Kare dai baya haushi shi kaɗai sai ya samu abokin yi. Insha Allah yanda ta yi Salim alƙawarin zaman lafiya, ba dai ya ji ta biye an yi tashin hankali da ita ba. Sani na tsaye bakin ƙofar ɗakin Kairat tana jin duk abin da ke faruwa. Haushin Kairat ne yadda a zuciyar shi. Ji yake da yana da hali da ya rufe ta da duka. Dan a duniya ba abin da ya tsana irin ɓacin ran Fauziya. Kallon shi Fauziya ta ce, "Ka shiga ka amshi saƙon." Kallo ya bi Fauziya da shi, wacce tana gama gaya mishi saƙon Kairat ta bar wurin. Sai da ta shige ɗakin ta sannan ya nufi ɗakin Kairat ɗin. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "A bada saƙon." Kallon shi Kairat ta saka mishi wani irin murmushi irin nasu na 'yan duniya. Daure fuska Sani bai maida mata ba kamar yadda take tsammani. Dan shi yanzu haushin ta yake ji tunda ta bata ma Fauziyar shirai. Ƙara faɗaɗa murmushin ta ta ce, "Shigo daga ciki mana, ka tsaya daga bakin ƙofa kamar wani baƙo." Jiki a sanye Sani ya shiga ɗakin, ya tsaya nesa da ita da alamu yana jiran saƙon da za ta ba da. "Haba Sani, ya kake wani abu kamar baƙo? Ka wani tsaya sai wani ɗari ɗari kake, ka zauna mana, ga kujera nan in shiga in ɗauko maka saƙon." Ta faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya tana nuna mishi ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Sani dai jiki ba laka sukuku kamar kaza da kwai ta fashewa a ciki ya nufi kujerar da ta nuna mishi ya zauna. Ajiye wayar da ke hannun da ta yi, sannan ta tashi ta nufi bedroom ɗinta, tana tafiya tana juya mazaunai. Sani kuma ya zuba mata mayan idanun shi kamar da yadda take so. Dama ta yi ne don ya kalla kuma ya kalla. Juyawa ta don ta ga yanayin da yake ciki, kama shi ta yana kallon ta ba ko kiftawa. Wani murmushin gefen baki ta sannan ta shige bedroom ɗin. Ko da ta shiga, zama ta bakin gado tana sakawa da warwarewa. Ta kai kimanin minti 10 sannan ta fito. Lokacin Sani ya mai da hankalin shi kan kallon wani Indian film da kai da tukunna. Yana ta faman tafiya ba ma kallo take ba, don hankalinta yana kan chat. Gaba ɗaya hankalin Sani ya gama karkata kan Indian film ɗin. Macen ta saka wani ɗan wando wanda baya da maraba da pant, sai riga wacce kai tsaye zaka iya kiranta brazier. Shi kuma namijin ya sa dogon wando da riga mai maballi, wanda ba balle ba, gabaki ɗaya kirjinsa a waje yake. Yarinyar ta haye kanshi yana wani shafa jikinta, yana shinshina ta ko ina. Da alama wannan waƙar ta gama tafiya da imanin Sani. Don haka da ta zo inda yake bai sani ba, sai da ya ji hannunta kan hannun shi. Juyawa ya a firgice ya kalli Kairat, sannan ya kalli hannunta da ke aje akan hannun shi wanda ba ta da niyyar ɗaukewa. Ƙara mai da duban shi gare ta yayi. Murmushi ta saka mishi kamar yadda ta saba. Wani yar ya ji wani abu ya tsirga mishi tun daga kanshi har zuwa babban ɗan yatsan kafar shi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 8. Ku yi haƙuri kuma jiya an samu kuskuren na'ura, na wallafa muku labarin su biyu a cikin guda ɗaya. Wanda ni ma kaina ban ankara da wannan kuskure ba sai daga baya. Da fatan za ku yi min afuwa. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku.